Ɗan wasa Neymar ya koma ƙungiyarsa ta farko Santos da ke ƙasar Brazil, amma wakilinsa Pini Zahavi ya ce ɗan wasan na Brazil na iya sake komawa Barcelona a kaka mai zuwa. Manchester United na son cimma matsaya da ɗan wasan Sporting Geovany Quenda kafin a buɗe kasuwar musayar 'yan wasa a kaka. Koci Van Nistelrooy na fuskantar matsin lamba daga Leicester City. To nan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta matsa lamba wajen ganin ta ɗauki ɗan wasan tsakiyar Everton da Ingila Jarrad Branthwaite. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na duba yiwuwar daidaitawa da ɗan wasan Faransa Theo Hernandez, wanda har yanzu ba san matsayarsa ba kan kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan. To nan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli da ke buga gasar Serie A na shirin gabatar da tayi kan ɗan wasan Denmark Rasmus Højlund daga Manchester United idan ƙungiyar ta Premier za ta karɓi fam miliyan 72 kan matashin ɗan wasan. Manchester City na son sayan ɗan wasan Newcastle da Ingila Tino Livramento mai shekaru 22 da kuma ɗan wasan da ke buga Juventus tsakiya Andrea Cambiaso a ƙoƙarinta na kimtsawa a kaka mai zuwa. Za a tuntuɓi ɗan wasan gaban Ingila Cole Palmer mai shekaru 22 ko zai ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ko da kuwa sun rasa damar buga gasar zakarun Turai. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid na son sayan ɗan wasan tsakiyar Croatia Mateo Kovacic daga Manchester City a wannan kaka. Ƙungiyoyi na son amfani da matsalar kuɗi da ke damun Manchester United wajen siyan 'yan wasanta. Babu ƙungiya da ta nuna sha'awar ɗaukar ɗan wasan tsakiyar Brazil Casemiro da ke taka leda a Manchester United.